Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce haƙƙin komawar yara makarantun jami'o'i ba iya wuyan gwamnati kaɗai ya rataya ba. Kuma tun da gwamnati ba ta son yi wa ASUU ƙarya kan abin da ba za ta iya ba, ya kyautu jama'a su yi wa lamarin kallon tsanaki. A yayin da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce shiyar arewa maso yammacin Najeriya su ne da ƙarfin yawan ƙuri'u da za su iya yanke waye zai zama sabon shugaban Najeriya a kakar zaɓe mai zuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta ayyana Godswill Akpabio da Sanata Ahmed Lawan a matsayin halastattun 'yan takarar majalisar dattawa. Shugaban gamayyar ƙungiyoyi a Kano Kabiru BBC Dala ya ce daga yau ya jefar da ƙwallon mangwaro domin ya huta da hayaniyar ƙuda, wato dai babu shi babu siyasar gidan Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. A kwanakin nan dai, kamar yadda aka sani, yana daga cikin manyan labarai da suke ɗaga wa jama'ar ƙasa hankali cewa dubunnan ɗaliban jami'o'in ƙasar nan suna zaune a gida ba tare da sanin makomarsu ba, sakamakon yajin aiki da ƙungiyar ASUU ta ɗauki tsawon lokaci tana yi ba tare da samun daidaito da fahimtar juna tsakaninta da gwamnati ba. Batun irin buƙatu ko sharuɗa da ASUU suka gindaya kafin komawarsu bakin aiki ba sabon abu ba ne. Kusan abin da ke zama sabo da jefa shakku da zulumi a zukatan jama'a shine matsayin gwamnati da alhaki na samar da yanayi mai kyawu a fannin ilimi, lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a ke kanta, da ta ce ya kamata iyaye su roƙi ASUU ta janye yajin aikinta domin fa ita ba za ta iya biya musu waɗannan buƙatu nasu ba. Wannan yanayi ya janyo gutsuri tsoma da cece kuce a tsakanin 'yan ƙasa, wasu na ganin cewa kenan an wofantar da haƙƙin inganta makomarsu, ko kuwa dai akwai wani sirrin ƙarƙashin ƙasa da suka kasa ganewa kan tsarin sarrafa dukiyarsu. To amma dai cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da shafin Aminiya Trust ya yi da shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu, ya ce sharuɗan da ASUU ta gindaya fa sun yi tsaurin da ya kamata jama'ar ƙasa su duba su yi wa gwamnati uzuri da har ta iya fayyace gaskiyar cewa ba za ta iya cika wancan alkawari ba.
Muna ƙoƙari irin abin da sauke mana muga cewa an samu maslaha a wannan rigima tsakanin su malaman universities da gwamnati. Abin da ke faruwa, sun ɗau wani matsayi wanda yake da wuyan gaske a cin mashi. Kuma gwamnati ba su ta yi ƙarya a ce an yi yarjejeniya da ita kuma ta kasa yin abin da ta yarda ta yi. Saboda haka muke son mu ga me ya kamata mu yi da mu da su, mu tausaya wa 'ya'yanmu da ba sa zuwa makaranta, mu tausaya iyayensu, 'ya'yansu yau suke gidajensu. Wani wanda yake ya kamata ce ya gama university shekara 2, 3, har gobe bai gama ba don irin wannan. Wannan ya kawo damuwa, ko mun damu a shakka. To amma kuma ba kun za mu wayo ga shirki da ai kaza ai ai kaza a ce an yi abin da ke magana za a yi, ana kuma magana da su. Fatan mu shine a samu maslaha, amma kuma da ka sani, mutum ɗaya baya dambe da kanshi ko kokawa da kanshi, mutum ɗaya kuma baya tafi, ka gane ko? Hannu ɗaya baya tafi sai ka haɗa biyun nan. Saboda haka mu fahimci wannan yadda kuke magana da gwamnati nan, ku yi magana da su ɗan ASUU mana, kuma kuna da haƙƙi na ku yi wannan magana, kuma iyaye ne ko kuma sun ku ɗalibai ne na wasu makarantu daban-daban a ƙasar nan. Wannan ba ya shafe mu dukkan mu, ba wasu da ke gwamnati kawai ba. Yes, an zaɓi gwamnati, gwamnati da haƙƙi na gwamnati kuɗi nata, amma kuma ku taimaka ku sa baki, domin rashin sa bakin ku ko kuma ku sa baki kaman kuna ziga, to wannan ba alheri ba ne gare mu, gare ku, gwamnati kuma ƙasar baki ɗaya.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Matsalolin mulki da ake ƙalubalantar gwamnatin APC dai suna da yawa, musamman ma a matsayinta na wacce ta shahara a yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma sai wasu daga cikin mutanen ƙasa ke ganin cewa kamar ta gina ne bata shiga ba. Tun a watannin baya ne dai, 14 ga watan Afrilun da ya gabata, aka jiyo cewar fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi yafiya ko afuwa ga wasu ɗaurarru a gidajen ajiya da gyaran hali bayan yanke musu hukunci sakamakon samun su da laifin satar dukiyar ƙasa. Tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame da kuma tsohon gwamnan jihar Filato Sanata Joshua Dariye, waɗanda tuni suka shaƙi iskar 'yanci.
A cikin yanayi da ya zame wa al'ummar ƙasa sabon maudu'in cece kuce, kuma har yanzu wasunsu ke cewa sun dawo daga rakiyar gwamnatin APC muddin dai a batu ne na roman bakan yaƙi da cin hanci da rashawa. Cikin su kuwa a yau mun ji shugaban ƙungiyar alarammomi ta Najeriya Hizbur Rahman Alaramma Tukur Ladan yana cewa tabbatuwar wannan labari na yafiya ga waɗancan tsafin gwamnoni ya ba shi mamaki matuƙa.
Ai ba su kaɗai ba ne masu laifi irin wannan, bare su manyan da za a hukunta su aka karɓi abin da suka almudar a kansa, da dukkan mu Najeriya da an samu sauƙi akan wannan abu. Amma yau muka juba mai girma shugaban kasa, kai da ka zo ka buɗe wai kace ka musu afuwa, ai kaga wannan hanya ce ta buɗe almundahana a Najeriya gaba ɗaya. Yanzu bai samu ya zo ya yi wani abu a ce a adami. Ga dan uwan mu shugaban kasa musulmi wanda soja ne, wanda duk inda ka sani an shaide shi shalaka, saboda haka muka ɗauke ka a ce ikon Allah yau ka zo kuma ka watsa matalaka kasa ido. Yadda Najeriya ta shiga kalin kakani kayi ya kai mai girma shugaban kai ma kanka adalci, kai ma talaka Najeriya adalci.
To alarma, watakila kai kake kallon al'amura a matsayin baibai, ita kuma gwamnati tana da dalilanta, watakila wannan hanya ita ce za ta daƙile ma wanzuwar rashawa da cin hancin a ƙasa baki ɗaya.
Su kaɗai masu laifi wanda musamman mu ga 'yan uwan mu talakawa, ga ɗayan suna nan duk gaba ɗaya, wani 5,000 ce ta kai shi wakafin nan, wani kaza ga suna duk abin da ya sa wani bashi ne, amma duk suna nan garkame. A ce wa'annan bayan Allah manya masu irin wannan babban laifi a ce an masu afuwa, ai mu kaga 'yan Najeriya dole da wannan abu.
To amma su ma ire-iren su idan ta juya ai ana yi musu afuwa, tunda ana jin ba ma shugaban ƙasa ba, gwamnoni suna yafe wa irin waɗanda suke hannu.
Ai wancan da aka yi irin wannan a adalci ake yi. Wannan ko gwamnatin APC in dai ba kai ba dan APC ba ne to dama haka ta haka, amma tun da aka mun samu masu mai girman shugaban kasa ya ce NPDP can su suka lalata Najeriya, su kashe kasa, suka kaza. Ga yau ga Allah zai nuna mana mai girman shugaban kasa da muka zuba ma ƙuri'a muke son a fitar da kitse a wuta, yau kuma gashi ikon Allah mai girman shugaban kasa ka watsa mana kasa ido.
Ai ba shugaban kasa ne kaɗai ya faɗi ba, kuma kuna faɗi a baya cewa PDP ita ce ta jefa mutane a halin da ake ciki.
Gashi yau kuma PDP Allah ba ta salama, yau kuma APC ita ke wannan. Mu kira muke ga shugabannin Najeriya yanzu su tsoron Allah. Najeriya fa an kai wani halin gargara wallahi a yanzu talaka shi so ɗayan ma baye, amma ku tsoron Allah, Allah na nan madakata.
Tukur Muhammad Ladan, shugaban ƙungiyar alarammomi ta Najeriya Hizbur Rahman. Sai dai kuma a yayin da suke kokawa da shugabancin gwamnatin APC, wasu daga cikin mabiya suna ci gaba da bata kariya kan irin namijin ƙoƙari da suke ganin cewa shugaban ƙasa yana yi wajen daidaita al'amura ta fuskoki da dama, musamman tsaro da tattalin arziki, kamar yadda Ɗanlami Baban Kwamanda ke shaidawa duniya.
Muna ƙara gode shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, muna yaba masa bisa namijin ƙoƙari da ike yi a Najeriya. Baya tsaye baya zaune kan kare mutuncin duk ɗan Najeriya. Kuma yanzu kamar yadda wasu daktoci suke faɗa da wasu mutane da suke cewa wai su ne masana tattalin arziki, yanzu tattalin arziki i wuce ka tafi Saudiya ka sai labal riyal 25 bayan a riyal 5 muke siyan sa. Dukkan irin wayannan abubuwan da corona ta lalata, yau ƙasa Najeriya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saisaita komai, ana samun jin daɗi, ana samun kwanciyar hankali. Duk babu wata ƙasa a duniya da zaka je ka ci abinci da naira dubun su, ka ci abinci da nama, ka sha lemo, kuma ka zuba mai a babur ɗinka duk a naira 1000. Amma wannan 'yan Najeriya ba su gode wa Allah da ni'imar da shugaban ƙasa Muhammadu
Yanzu kana jin a ƙasar Saudiya da kake misali da ita zaka iya cinye abincin riyal 1000?
Ah, to ai na ci abincin riyal ɗin da ya wuce wannan, ana kimanta maka adadin kuɗi inda ya kai naira 1000. Tun Najeriya babu sai ƙasa Najeriya, saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya inganta noma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo tsare daidai gwargwado kamar yadda PDP suka lalata ƙasar nan. PDP sun ruguza ƙasar nan. Idan da ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka samu a Najeriya ba, dan Najeriya tuni ya yi hijira daga cikin
yankin kamar su Zamfara, Sokoto, Niger da Kaduna da makamantan wannan. Har yanzu akwai garuruwan fa da mutane sun yi ƙaura saboda matsalar tsaro, kuma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka.
A wani lokal gamman ne aka yi ƙaura a Nija?
Kamar su Gwaranya, su Sabon Birni da ke gabashin Sokoto, duk kaga nan gurin tashin hankali ake.
Duk wannan abubuwa wato al'umma ne suna zaman dakali, suna sauraron wasu farfesoshi da ba su taimaki al'umma. Babu wani profesa a duk dattijan arewan nan wanda zaka ga ya kai mutum ɗaya.
Yanzu an biya ka zaka iya zuwa kamar Gwaranya da Sabon Birni ka wuni ka dawo.
Najeriya to Gwaranyan sono na ji babu inda ba mu je ba, amma har abada al'umma sai su ɗauko wani abu na huɗu da tutsu, su ɗauko abin ruwan da Uganda suna ɗora a Facebook. Ina tabbatar da ɗan Najeriya har yanzu wannan kalmar duk ran da Buhari ya tafi sai an yi kuka da idanu a Najeriya.
Tabɗijan, Ɗanlami Baban Kwamanda. Ba wai ga shi kaɗai ba, hata hadimai a gidan ministan tsaro na tarayyar Najeriya Janar Bashir Salihu Magashi mai ritaya irin su Ɗahiru Ahmad Mai Wadadu suna ganin lokaci yayi da ya kamata a gaya wa duniya irin ƙoƙari da ministan tsaron yayi a ɓangarori da dama waɗanda da a ce babu shi da wata ba zancen da ake yi ba kenan.
A lokacin da mai girma ministan tsaron Najeriya ya karɓa aiki, ya yi ƙoƙari wajen clearing ɗin garin Rijana wanda baya iya shigowa, yanzu har noma suke yi, su zo sun yaba masa ba. Lokacin da mai girma ministan tsaron Najeriya ya karɓa aiki, an samu wani fitina tsakanin 'yan South Africa da 'yan Najeriya, wanda wannan abin ya kusa ya game a Najeriya ma wajen ganin cewar faɗan ya zama faɗan ƙasa da ƙasa. Amma mai girma ministan tsaron Najeriya da kansa ya tattaki har South Africa, ya je ya clearing ɗin wannan domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Sannan mai girma ministan tsaron Najeriya shine ministan duk a cikin ministocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda ka'idar hutu da ake cewa wannan naka ne na ƙashin kanka bai taɓa karɓa ya ji ya yi shi ba, ya sadaukar da shi ga 'yan Najeriya wajen ganin cewar ya magance abin da ke damuwar al'ummar wannan ƙasa. Kuma aikin da mai girma ministan tsaron Najeriya yake yi, hatta hutu na weekend da ake yi na Asabar da Lahadi, ya sake sadaukar da wannan hutun, baya yin sa. Sannan General Bashir Salihu Magashi, tun da ya zama ministan tsaron Najeriya ba a taɓa kawo masa fayil ya kwana biyu ba wanda bai sa mar hannu ba ko ya tabbatar da abin da ya dace akan wannan fayil ɗin ba. Amma duk ba su zo sun yaba mai girma ministan tsaron Najeriya a irin wannan ƙoƙari da yake da wannan jajircewa da yake yi ba wajen ganin cewar al'ummar wannan ƙasa ta samu ingantacciyar tsaro.
Kai magana tsaro, ga Allah mai sauraro ya iya cewa ba iya garin Rijana bane kawai yake da sauran tashe-tashen hankula, akwai sauran garuruwa da ba sa shigowa. Hasali ma wannan hadarin jirgi da aka samu aka kama 'yan cikin jirgin ƙasa a garin Rijanan ne, kuma har yanzu ba a gama sakin su ba. Wani mataki yake ɗauka akan haka?
To wannan gwamnati tana iya bakin ƙoƙarin abin da za ta iya. Abin da ya rage shine kiran da shi mai girma ministan tsaron Najeriya ya daɗe yana yi kan cewar a taya jami'an tsaro da gwamnatin tarayya ta shugaba Muhammadu Buhari da addu'a, da shi kansa mai girma ministan tsaron Najeriya akan kyakkyawan niyyarsu ta alkhairi wajen samawa al'ummar wannan ƙasa cikakken yanci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tabbatar. Amma mutane ba wannan suke karɓa ba, sun fi karɓar abin da 'yan adawar siyasa waɗanda suke so a siyasantar da tsaron Najeriya don cimma burinsu da buƙatarsu a wannan lokaci.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, hadimin siyasar gidan ministan tsaron Najeriya Bashir Salihu Magashi. Ko ma dai me ke ciki akwai a batu na zaɓe da sha'anin siyasa, lokaci shine zai fayyace hasashen kowa akan batun yarfan siyasa da ɓata suna ko kuma zahirin gaskiya kan salon mulki ta fuskar tasirin lamarin a rayuwar al'umma. Amma dai kafin hakan akwai batu na tasirin yawan jama'a wajen yanke hukunci akan wanda zai kasance sabon shugaba a kowane ɓangare na ƙasar nan. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce shiyar arewa maso yammacin Najeriya tana da tasirin yawan ƙuri'un 'yan dangwali, kuma wannan yanki shine zai iya yanke hukunci akan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023. Gwamnan Tambuwal ya fayyace hakan ne a yayin da wata ƙungiyar yada an gizon Atiku Abubakar Wazirin Adamawa mai suna Atiku United Front ta kai masa ziyara, yana mai cewa tunda dai babu ɗan takarar shugaban ƙasa da ya fito daga yankin, to ya zame wa mabukata wannan kujera wajibi a dukkanin jam'iyyun siyasa su yi aiki tukuru wajen jan ra'ayin mutanen wannan shiya, domin dai su ne da ruwa da tsaki wajen kawo sabon shugaban ƙasa a shekarar zaɓe mai zuwa. Aminu Tambuwal ya ƙara da cewa jam'iyyar PDP za ta yi aiki domin cin nasarar ta a wannan yanki na arewa maso yamma, domin salon maganar jiki magayi ta yi aiki ga al'ummar yankin su fiye da kowace shiya ta fuskar yadda ta'addanci da 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane suka zame musu karfan kafa. Don haka dole PDP ta kawo sauyi ta fuskar tsaro idan har ta samu dama, kamar yadda hakan ke cikin ƙudurin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar su Atiku Abubakar. Irin wannan tunani na neman sauyi ba ga iya PDP kaɗai ya tsaya ba, sauran jam'iyyun hamayya ma suna nasu motsin mai kamanceceniya da ƙudurin kawo wa talakan Najeriya gyara. Mabiya jam'iyyar ADC mai alamar musabaha a jihar Kano suna cikin waɗanda suke ganin cewa ƙuduri da manufofin jam'iyyar su da ma na ɗan takarar gwamna da suka tsayar, wato Shehin Malami Ibrahim Khalil, shine sabon yunkuri na samar da sauyi wanda zai zama karɓaɓɓe a wajen kowane talakan jihar Kano, kamar yadda Mus'ab Sale ke bayyanawa.
Shi dai Malam Ibrahim Khalil ɗaya daga cikin malaman addini da suke a nan gari na Kano. Mutum ne wanda duk wanda ya san shi yana da kyakkyawar mu'amala da mutane, kama daga ɗalibansa, al'ummar gari da sauransu.
Wannan bigire kake na malanta, wannan kuma batu ake na siyasa. Ta ina mutumin da ake ganin ɓangaren siyasa sai 'yan siyasa kuma ka magana zancen malanta a cikin siyasa?
To ai magana ake ta taimakon mutane. Shi ɗan siyasa mai siyasa ne da Hausa. In aka ce siyasa, ina tunanin ana magana akan cewa wani mutum wanda ya fito.
Domin ya tallafawa ko kuma ya jagoranci mutanen da suke a ƙarƙashinsa a wannan bigira.
Shi yanzu wanne irin taimako ya kafin a zo ga wannan bigira?
To yanzu misali kamar Malam Ibrahim Khalil, ka tambaya ma wani irin taimako yayi, mutumin da duk gari kowa ya san shi da tallafawa talakawa, ka cire batun malunta ma da kake ka aje ta a gefe.
Ta ina kake gani al'umma za su iya gamsuwa da waɗannan abubuwan da kuke faɗa musu, duba da ana ganin jam'iyyar taku kamar yanzu ake ƙoƙarin a san?
Ita ai jam'iyya babu sabuwar jam'iyya, babu tsohuwar jam'iyya, sai dai a ce da akwai jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyyar da bata da mulki. Don haka batu na sanin wane ne Malam Ibrahim Khalil, idan baka sani ba za ka iya tambaya a faɗa maka cikakken bayani akan wane ne shi. Kana magana akan batu na siyasa, da akwai abubuwa waɗanda suke na tallafawa wanda Malam Ibrahim Khalil ya assasa su a cikin garin Kano ƙwaryarta da kuma wasu wuraren ma.
Matashi Mus'ab Sale kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. To amma a lokacin da suke ganin cewa mulkin da ake yi baya tafiya daidai, su kuwa mutanen karamar hukumar Tarauni yabawa suke yi ga hidimar da shugabancin karamar hukumar ke musu ƙarƙashin Honorable Abubakar Zakara Habu PA, sakamakon yadda yake ayyukan alheri a wannan yanki.
Da yayi wannan majalisar jiha an gani al'umma sun amfana, muna addu'a Ubangiji Allah ya taimake shi. Shi ma in ta karamar tarayya Honorable Hafizu Kawu, muna addu'a shi ma al'umma sun amfane shi, Allah ya ba shi nasara. Da ƙarshe ina so in godiya mai gina kwamishina Honorable Lawan Musa, wannan shi shari'a, irin tallafin da yake ba al'umma lawan gida gida, yana taimaka jama'a, kuma wannan tallafi akalla an ba sama da mutum 1000. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa rago mu a ba su.
Amma wai aikin shugaban ƙaramin kuma ba za a bari su talakan da aka yi su faɗa ba?
Shugaban ƙaramar kuma aikin sabo ɗaya ya mana gine-gine da dama a wannan mazaɓa, an yi hanyoyin wani abu ne mai muhimmanci, sannan an gine-gine na makarantu. Muna addu'a Ubangiji Allah ba shi nasara wanda ya sa a gabansa, da mutum ne mai taimako da tausayi al'umma.
Amma shi kwamishinan shari'a mai
Biyan shari'a kuma mutum ne wanda yake a cikin suri, wanda baya so ma a bayyana abin da yake na alheri. Muna addu'a Ubangiji Allah ya biya shi, yana zuwa gida-gida ya ba mu umarni mu je mu danka mata alheri a hannunsu, an ba mata sama da 1000. Muna addu'a Ubangiji Allah ya goma da musamman ba, ya Ubangiji Allah ya sa a ba su.
Ba kuma kasuwar buƙata ba ce?
Shi baya tsaya komai, yana wannan abu ne bisa dogaro ga mai girma gwamna yansa na masoyinsa, yana addu'a bangon da yake na alheri Allah ya sa dora. Ya gina wajen koyar da sana'a kan Maiduguri Road, in baya jiha ne, yana jiha tun wannan aiki an gama shi, shi ya faro yi ya samu damar nasara. Muna addu'a Ubangiji Allah ya bashi nasara ko da karasa wannan aikin muhimmanci. Honorable Chairman na karamar hukumar Tarauni, kalla wannan guri in an gama shi matasan musulmi zaman banza ya kare musu. Muna addu'a Allah ya nasara saboda karasa wannan aiki.
Ba kuma jan kafa ake ba duba da yanayin zaɓe?
Wanda yake kai ba shi da tsarin da zai je ci gaba da wannan aiki, yasa ake so kullum zaka zaɓi ka zaɓi mutumin nagarta wanda ya goge sa abin da yake.
Alhaji Nuhu Sha'aibu kenan, guda cikin shugabannin jam'iyyar APC na mazaɓar Tarauni. Shi ma mashawarcin nan ga gwamna Ganduje kan harkokin yaɗa labarai Shehu Isa Direba, idan za a iya tunawa, ya yi taron bayar da tallafin jarin ƙananan sana'o'i ga wasu daga cikin jama'ar sanata Tarauni, har ma cikin waɗanda suka ci gajiyar bunƙasa wannan jari nasu. Muka ji Aminu Ali na yin jawabin godiya.
Kuɗi ne aka tallafa mana da shi, ƙananan masana'anta ne kamar wanda muke yin sana'a aski da ɗan masu provision da kamar masu ɗan gyaran janareto da ɗan masu awara. Shine muka yi godiya da wannan tallafi da Shehu Isa Direba ya mana a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Tarauni.
Wai dama kuna da buƙatar sa ne?
A ƙwarai kuwa, tallafi kowane iri ne ayin aka kawo ma ɗauki a matsayin ka na mai ƙaramar ƙarfi kana sana'a, ai za ka so a ɗan tallafa ma koya ne.
Yanzu ya za ka da tallafin da aka
Wannan tallafi kaga kamar ni da nake sana'ar aski, zan yi ƙoƙari in sayi irin kilifan nan da ake amfani da ita ta wuta don nima in modernizing ɗan abuna, in zamanantar da shagona.
Ba wai ga iya Aminu Ali mai aski kaɗai ba, shi ma Abba Suleiman ya yi nasa jawabin na godiya ga Shehu Isa Direba sakamakon wannan ɗauki da ya kawo musu.
Ni da an bani tallafi daga wani gwamnati shawara kace amma tallafin ƙara jari, na godiya, Allah saka alheri.
Wai dama kun san juna koko kawai kaga?
A bare a siyasance mai gida ne bare, ba wai farko ne wannan ba, san shi ne ko mai gida ne a siyasance.
Ya za ka yi da tallafin?
Alhamdulillah, abin da ke buƙata shi zan je in ce a cikin jihar da aka bani, Allah ya albarkaci abun.
Me za ka ce a madadin sauran da aka?
Ina godiya matuƙa ƙwarai da gaske, Allah saka alheri, Allah ƙara buɗe kuma.
Malam Abba Suleiman kenan a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, shugaban gamayyar ƙungiyoyi Kabiru BBC Dala ya ajiye tafiyar gidan Sardauna sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Bari mu ji daga gare shi dalilai da suka sanya shi ɗaukar wannan mataki.
Magana ta Allah, a wannan gabar da muke ciki a yanzu mun haƙura kamar yadda ba a son mu a gidan nan, mun haƙura tafiyan nan. Wahalar ta yi yawa. Kuma su waɗanda suke shugabancin gidan nan mun zame musu kamar kishiyoyi, suna ganin kamar ƙoƙarin da muke na kare mutuncin malam su kamar abin ya zama musu kamar muna nan su ba za su yi tasiri ba. Kusan yanzu duk wannan gwagwarmayar da nake yi na zama kamar maki, magana ma ba a yi min. Kuma wannan ya faru ne saboda ni kullun halacci nake kallo a rayuwa. Ko Malam Ibrahim Shekarau da muke wahala ko muke bi muka bi shi jam'iyyar NPP, mun bi shi ne saboda halaccin da ya mana a lokacin da ake gwamnati. Da muka je kuma muga abubuwan da muke tunani ba su ne akai ba, domin an ce za a ba mu 35%.
Babu kama kama kawai ake. So wannan dalilin da yasa muka zo na muka yi nazari muka ya kamata mu kalli alƙiblar siyasan nan. Siyasan nan fa a duniya za a yi ta, ba wanda yake so ya dawo cikin wahala. Kuma Gawunan nan duniya ta sani mai gidana ne, ni ne mutum na farko da na fara cewa su haɗu da Murtala Sule Garo su zama 'yan takarkaru. To can mun tafi muna bibiya ba a yi da mu, nan kuma masoyinmu ne wanda ya taimake ni kamar yadda Sardauna ya taimake ni, Gawuna ya taimake ni. Wannan ne dalilin da yasa muka yi kanmu hukunci, ya kamata mu zo mu taimaki Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har a kai ga nasara. Wannan gabar da muke ciki a yanzu mun haƙura kamar yadda ba a son mu a gidan nan, mun haƙura tafiyan nan. Duniya ma ta sani da halacci, amma na zama kuma kamar an rasa yadda za a yi da ni a gidan. Maimakon na zo ina ba da gudunmuwa a gode mun, wasu mutane kuma sun yi kamfin, kowa sai ga ya ɗauko wanda yake so. Mu da muke ba da gudunmuwa ba ta mu ake ba. Kaga irin taron da ne a fadan mun dubawa, duniya ma ta shaida. Amma dai mutane su sani a wannan gabar da muke ciki a yanzu kamar yadda ba a son mu a gidan nan, mun haƙura tafiyan nan. Za kuma mu kalli me ya kamata mu.
To fa, masu sauraro, daman dai kamar yadda kuka sani siyasa ta gaji sauyin sheƙa da fafutukar neman makoma, kuma lissafi irin wannan ba bakon abu ba ne ga masu ilimi na darasin allon siyasa. Kwatankwacin dai ta sunan wannan shiri wai kowane gautan ja ne sai dai in bai sha rana ba. Amma dai da yake Bahaushe na cewa ajiya maganin wata rana, bari mu leƙa taskar mu domin jin BBC Dalan 'yan makonnin baya kaɗan zamanin yana amsa sunan ɗan gani kashini a gidan Sardauna.
Tsakanin mai girma Kwankwaso da mai girma Malam Ibrahim Shekarau babu wani abu illa alheri da kyakkyawar mu'amala. Za ku ji ana ta propaganda a ce jam'iyyar tamu ma NNPP ba ta da rajista, cewa ba za ta shiga zaɓe ba. To wannan alamu ne na nasara cewa abokanan adawa sun karaya, domin ga Sardauna, ga Malam Kwankwaso, ga Abba Gida Gida, ga Aminu Abdulsalamu, Kano ta Kudu ga Kawu Sumaila, Kano ta Karewa ga Baffa Bichi, ga su Kabiru Alasar Rum. Alhaji mutane su rinka lissafi wai wannan jam'iyyar ba za ta yi tasiri ba ko ba za ta ci zaɓe ba. Ubangiji Allah ya nuna mana ranar zaɓe. Da ahalin Mundubawa za mu NNPP tun daga sama har ƙasa. Kowa yana mamaki, kai daga gani ka san akwai abin da Allah yake nufi. A ce yau ga Kwankwasa ga malam a jam'iyya ɗaya. Allah ya kai mu ranar da za mu fara rali. A ce ga malam Shekarau ga Kwankwasa a mota, ga mu mabiya mun biyo su. Ko ina za a shiga. Daga ranar gwamnati za ta gane ba ta da kowa. Rizal ɗin 2019 ai da mu aka yi gwagwarmayar. Ƙuri'ar Kwankwasawa tana nan a tsaye. Malam Shekarau ƙuri'arsa da mutanensa tana nan a tsaye. Yau Kawu ya fita, wane ya fita, kuma duka da ɗumbin magoya ba ake fita. Wai wani ya riƙa tunanin wai za mu yi zaɓe, wai ya zo ya take mu, ya yi abin da ransa yake so. Ubangiji Allah nuna mana wannan rana ta zaɓe. Kuma mu ba mu da jin tsoro. Sardauna ya taimaki rayuwarmu, ya gina mana rayuwarmu, ya ba mu gudunmawa mun zama wasu mutane. Babu dalilin da za a yi amfani da mu ko mu ba da gudunmawa a cutar da shi a rayuwa. Allah ma ba zai ƙyale mu ba. Wallahi Sardauna ne siyasan mu, shine alƙiblan mu, shi muke bi a siyasa. Duk abin da yake so shi za mu aiwatar.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Isaac dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Freedom, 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 freedom.